Ni wannan maganar da ya faɗa, ni wallahi ya burge ni. Saboda haka ina son ma in yi amfani da wannan damar, ni Indara ko ya zo da kanshi, wallahi zan bashi kyautar ₦100,000, ko kuma ya turo, ya delegating, ya turo wani, tunda shi ya ce sarki ne, ko na san sarki bai zuwa ya karɓa ba. Indara, ka zo zan baka ₦100,000, kuma zan yi bidiyo in nuna. In baka son a bidiyo, ka turo wani in bashi ya kawo maka ₦100,000 ka sa data. Saboda ai a nan ma kaɗai ya isa ka gane cewa Indara star ne.
A matsayinku na jigogi a masana'antar Kannywood, yanzu ga ana tafka muhawara kan cewa wanne ne ba wanne ne ba tsakanin Instagram da kuma TikTok. Kana cikin 'yan Kannywood da aka sani suna gaba-gaba dai wajen amfani da kafafen sada zumunta. Wani lokacin ma wasu an ce Malam Ali za su ce ai ko ba sa kallon fim suna ganin ka a waɗannan kafafen. Kai wace matsaya ka ɗauka?
Eto, da farko dai, in ma gyara, bana cikin jigogin Kannywood. I'm just a member and akwai jigogin jigogi, shugabanni kenan. Amma kuma alhamdulillah ina cikin waɗanda za a ce fuskansu ta sanu a Kannywood. Alhamdulillah. So magana ta gaskiya akan maganar a wai wannan muhawara da ake na tsakanin 'yan TikTok da zan ce, tunda ba magana ce tsakanin 'yan TikTok da 'yan fim ba. Saboda ai ba za ka haɗa ɗan fim da ɗan TikTok ba. Alal misali, abin da ya sa na ce maka haka shine, idan yanzu waɗanda ba san me TikTok ba, idan suka ga irin 'yan TikTok masu yin rawa da sauransu, ca za su yi 'yan fim. Mutane abin da suka fi wayewa da shi shine fim. Ka fahimce ni? Akwai mutane da yawa, kamar misali yara under age waɗanda ba sa riƙe waya a hannunsu, za ka ga ba san 'yan TikTok ba, amma sun san 'yan fim. Ka gane abin da ke maka magana?
Eh.
Saboda haka wannan ba muhawara bace tsakanin ɗan fim da ɗan TikTok. Muhawara ce wadda ina iya cewa a wannan Indara ya je ce 'yan TikTok suna tashe ko wani abu makamancin haka. So ni kafin ma na ci gaba da magana, ni ko shi Indaran ko wani ko zai iya delegating wani, ni wannan maganar da ya faɗa, ni wallahi ya burge ni. Ina mai tabbatar maka da cewa ya burge ni. Abin da yasa na ce maka ya burge ni, saboda a wannan magana kaɗai ya faɗa, amma ka duba ga yadda aka yi ta surutu. Ni Indara ba abokina ba ne ba, ina tunani da shi sau ɗaya muka taɓa haɗuwa a duniya. Sau ɗaya muka, ba mu ƙara haɗuwa ba har yau. Ka fahimce ni? So magana da ya faɗa cewa 'yan TikTok suna tashe, ba tashe suke ba. Akwai waɗanda suke yin yarinta, akwai kuma waɗanda suke yin abin da ya kamata a TikTok. Alal misali, ɗaukar TikTok ba ɗaukaka ba ce ba everlasting stardom. Ɗaukaka ce ta ɗan wani lokaci. Lokacin da aka fara TikTok, waɗanda zan iya cewa lokacin da TikTok ya yi shuhura a arewacin Najeriya shine, in za ka iya tunawa, wasu mata ne guda biyu suka ɗauko manhajar TikTok suka kusan tallata 80% akan abin da ya shafi TikTok. Shine wace sunanta, Sodillit ko da Mezol. Idan ka duba ga baki ɗaya abin da suka yi a wani lokacin a TikTok, ga baki ɗaya abu ne wanda ba za ka iya cewa za ka so 'ya'yanka ko 'yan uwanka ko wanda kake ganin mutunci ko kake jin kunya su ga wannan abun ba. Ka fahimce ni? To yanzu misali suna ina? Yanzu ai ba a maganar su. A wannan lokacin ba wanda ya kai su tashi, su kaɗai ne suke tashi. To yanzu duk wanda yake so ya yi tashi ko ya ɗaukaka ko ya wani abu, sai ya ga yana wani abu na shirme. Akwai ɗaukaka, akwai suna, akwai shuhura, akwai tashe, akwai kuma tashin gishirin andir. Za ka ga mutum ya tashi fu, sai kuma ka ga ya shiru ya kwanta.
Amma ana magana cewa wannan zamani ne, kuma yanzu a Kannywood yau akwai wasu da aka faɗi sunansu amma manta an yi su.
Ba a san irin wannan ɗaukakar. Eh, zamani ne, amma wanda ke so ka fahimta shine su wa'yanci wanda zaka ce in aka faɗi sunansu za a manta an yi su, akwai kuma suna da alfarma. Akwai alfarma.
Amma wasu na cewa ku 'yan Kannywood kuna goyon bayan kalaman Indara ne saboda wai TikTok ta zo ta kusan danne ku, sun kusa muku ma ritaya.
Ai ba wannan zancen ai. Ai ba wani mahaluki da zai iya, in dai yana da hankali, mutum mai hankali dai, mai aƙili, ya zo ya ce wai TikTok wai ta zo za ta danna Kannywood. Ba wannan zancen.
Wasu ana magana fa shi TikTok ɗin nan Kannywood ne Pro Max, domin daga gida mutum zai haɗa abinsa ya komai kuma mutane za a kalla, kuma fa makallatan nan kuke nema.
Ba wannan magana ake ba. Bari in gaya maka ji. Kamar yadda na gaya maka, ɗaukaka ma kala kala ce. Yanzu misali, idan kana son ka tabbatar kai maɗaukaki ne, ka ɗaukaka, ɗaukaka ta kai, shine Idan ka fito kan titi ko kana tafiya a hanya, yaro ɗan shekara 3 ya gane ka, ya kira sunanka. Ɗan ƙauye, ɗan karkara wajajenmu kenan, su gane ka. Ka bayyance ni? Waɗanda ba su da Android, ba su da iPhone a hannunsu, ba su da wasu manya-manyan wayoyi, suna ganin ka su ce wane shine. A nan ake wayin cewa mutum ya ɗaukaka. Ba wai misali wai wancan yana riƙe iPhone, wannan yana riƙe Android. Wannan wani cycle ne na wa'annan masu amfani da wannan device ɗin.
Yanzu a ganin ka me za a kira su 'yan TikTok?
Abin da za a kira 'yan TikTok, a maganar tashe, ai Indara da ya ce tashe, ai ya martaba kalmar, saboda kalmar tashe kalma ce ta al'ada, al'ada ce ta kaka da kakanni. Akwai waɗanda suke yarinta a kafar sada zumunta ta TikTok. TikTok, abin da aka ɗauki TikTok yanzu da yawa shine a zamba cikin aminci ne ai. Da yawa a cikin TikTok ma zamba cikin aminci, saboda yanzu sai ka zo sai ka je ga yarinya ta sha fauda, ta sa filter, ta yi waye, ka dinga ganin ta kalkal, fuskar ta ba kurji ba komai, very clean and clear, full option. Ka fahimce ni? Sai ka zo ka da yarinya ka ganta ba haka ba, ko ka zo ka dinga ganin gaye ya haɗu, ya kai inda ba a tunani, ashe filter ce. Ka fahimce? To kaga zamba cikin aminci ne. Saboda haka akwai wanda idan za ku yi amfani, za a yi amfani da TikTok, kafar sada zumunta TikTok, ka amfani da ita wajen tura saƙon da ya kamata, ko kuma ka ƙirƙiri content wanda ya kamata ka ƙirƙira wanda zai amfane ka. Amma idan ka duba TikTok, da yawa kashi 80 ko kashi 95 a cikin TikTok zage-zage ake yi da habaici da tona wancan asiri da wulaƙanta wancan. Amma ina mai ƙara ma tabbatar maka da cewa, ko in ja maka kunne kai karan kanka in particular, ka daina ma haɗa TikTok da Kannywood. Ya za ka haɗa TikTok da Kannywood? Ai ba zai yiwu ba Alaji. Magana fa ake yi ta shekara kusan 40 ana abu guda ɗaya. Yanzu ka zo ka ɗauko abin daga baki ɗaya bai wannan ba. Akwai lokacin da ne wani aure, auren wuf da ake faɗa, lokacin ba TikTok, ba irin trending da wannan auren bai ba. Ka fahimce ni? Kafin ne wannan auren akwai wanda suka yi, akwai wanda ya auri baturiya, yaro yaro ne ƙarami, suka fita suka bar ƙasar. Akwai waɗanda yaro bai ma kai ne shekaru ba ya auri yar shekara 50, 40 da kaza, amma ba wanda ya yi magana su. Ka fahimce? Amma ni ina yi, sai da aka kusan wata ɗaya ana maganan nan.
Amma tun da kai wannan magana, yanzu ina labarin wannan auren ne?
A kaban ai misali abin da yasa na shigo maka da maganan nan, so ina son in nuna maka ƙarfin ɗaukakar ɗan fim da ƙasƙancin, ko in ce laushin ɗaukakar ɗan TikTok.
Amma wani zai ce da a ce a lokacin akwai TikTok, da fa za ka zama wani abin tattaunawa ne akai.
Da me?
Da lokacin akwai TikTok da za a tattauna wannan batun naka a nan.
Eh. Ah, to a wannan lokacin ina ne ba ta tattauna shi ba. Ai shi yasa nake gaya maka lokacin ma ba TikTok. Ka gane ko? Ba TikTok, amma saboda star ne, akwai star, shi yasa nake gaya maka ka daina, bai ma kamata ma mutum mai akili mai hankali yana haɗa wai wai ɗan Kano da ɗan TikTok ba.
Ka san wai 'yan magana fa na cewa mai laya fa yake yi mai zamani.
Mai layi ke mai zamani? To ai mai zamani bai sai da zai sarrafa zamanin nashi ba. Shi kuma mai layin ya sai da zai rufe kayan shi. Saboda haka tunda ka samu zamani baka sai da za ka yi maintaining wannan zamanin ba, zai zama wasted kenan, zai tafi a banza. Ka gane? A 'yan TikTok, bari in gaya maka ji, akwai inda gabaki ɗaya ba su fi kashi 5 cikin 100 waɗanda suke amfani da TikTok ta hanyar da ya dace ba. Ka ga su irin su Dr. Bello Galadanci, su wa yake da suna wannan Sharfaɗi, da yaron nan Abis Fulani. Ka fahimce ni? Irin wa'annan za ka iya sa su ji wai eh suna amfani da kafar TikTok ta hanyar da ya dace. Amma a matsayinki ni yanzu da ana ciwo, da ana gudun mata 'yan fim. Yanzu idan aka zo sai a ce ai 'yar rawar TikTok ce. Ka fahimci maka magana?
Kenan sun kwashe muku wannan nuna wariyar da ake muku.
Kaga kenan ashe dama akwai, ashe dama suna nan a rufe, ashe dama akwai waɗanda suke kwarkwasan da karairayar, ashe suna nan a gefe ake zagin su Fati Washa, ake zagin su Hadiza Gabon. Ashe akwai wasu suna nan a gefe. Ka fahimce ni? Ashe akwai waɗanda za su iya fitowa su yi fitsara su yi batsa, suna nan ake zagin wasu a masana'antar Kannywood. So da abin da ke so ka fahimta shine
Kenan za a iya cewa zuwan TikTok kamar ku ya wanke ku ne.
ba magana wanke me ba, nuna wai ashe 'yan Kannywood musulmai ne. Ban ce ne 'yan TikTok ba musulmai ba ne ba. In terms of musulmai, in terms of tsarkake wani harka, nagartattu ne.
Abin nufi ashe su 'yan Kannywood nagartattu ne kenan, kana nufin 'yan Kannywood sun fi 'yan TikTok tarbiyya.
Ai ba za ma ka haɗa ba. Ai ba za ka haɗa ba. Saboda haka ina son ma in yi amfani da wannan damar. Ni Indara, Ko ya zo da kanshi, wallahi zan bashi kyautar ₦100,000, ko kuma ya turo, ya delegating, ya turo wani, tunda shi ya ce sarki ne, ko na san sarki bai iya karɓa ba, to ya turo wani. Ni wannan maganar da yayi, ni wallahi azim yanzu zan bashi ne in dara ka zo zan baka ₦100,000, kuma zan yi bidiyo in nuna. In baka sa a bidiyo, ka turo wani in bashi ya kawo maka ₦100,000 ka sa data. Saboda ai a nan ma kaɗai ya isa ka gane cewa Indara star ne. Idan kana son, akwai hanyoyi da yawa da ake gane mutum star ne ko ba star ba ne ba. Idan Indara ba star ba ne ba, wannan abin da bai tada ƙura ba. Duk inda ka zaga yanzu magana TikTok, magana Indara a ce ya ce wa in TikTok yan tashe. Ka fahimci an maka magana? Saboda haka abin da nake so yan TikTok su gane shine su yi amfani da TikTok su ƙirƙiri content wanda za su samu kuɗi. Wannan waya ta hannu da muke amfani ta muke riƙewa, bature ba yi ta ba ne kawai don mai chatting. Wayan nan tafi ƙarfin waya, tafi ƙarfin hello da daddannawa da text message. Akwai abubuwa da yawa da za ka yi making kuɗi, za ka canja rayuwarka for good. Amma sai ka ga mutum ya zauna tun ƙarfe 8, wallahi azim abin da zai baka takaici, zai baka haushi akan abin TikTok. Tun ƙarfe 8 na safe wasu ko wata ko wani idan ya zauna ya fara live ko yana daddanna waya, wallahi wani baya yin sallah ko wata bata yin sallah. Ka fahimci abin ke maka magana? Haka za ta zauna. Wannan babbar asara ce, wannan babbar asara ce. Ya kamata a ce da ƙannanmu mata da budurwayenmu da matanmu da 'yan uwanmu da waɗanda muke zama da su tsakani da Allah, mu gaya mu kanmu gaskiya. Wannan TikTok ɗin baka ce ba a ce ka kai maka a kai abin TikTok ba. Ni ban taɓa yi wa mutum hasada ba. In ka kai kawai ka kai. Wallahi bana ɗan adam hasada. Shi yasa alhamdulillah Allah ya kai ni inda nake. Ka fahimce ni? Bana ɗan adam hasada.
Yadda kai fice, fuskar ka ta fito, kake da mabiya, ɗazun nan ka gama bamu labarin yadda lokacin da kai wancan aure ya tashi. Kuma hakan yana nufin cewa tauraruwar ka tana haskawa. Masoyanka ba suna da ƙaiƙayi domin jin makoman wancan aure naka, saboda an yi ta yama ɗiɗi a ce wannan, a ce kaji ba kaji ba, ya kamata ga ka daidai wa kanka ka musu bayani.
A'a, to ai yanzu misali ba maganar wancan na baka reference ne.
Yanzu misali baka so kai magana akan shi makoman wancan auren?
A'a, wancan magana aure na daban, kana son na ma magana aure daban, sai in zo ni da ita sai mu zauna sai mu magana aure.
Eh, misali har yanzu kenan kuna tare.
A'a, wannan kuma kai ka faɗa.
To Malam Ali, kwanaki an ga wani bidiyo yana ta yawo a social media, labari dai kala kala, wasu ce wai saɓani kuka samu da wata abokiyar aikinka a kwana 90, wasu ce kaza.
Eh.
Ban sani ba ko ka ga wannan bidiyo.
Rayya?
Eh, me ya faru?
Eh. A wannan kamar kai ma yanzu ka faɗa, saɓani ne kuma a still shi ma wannan bidiyon ya yi trending. Sannan baran again, abin da ya sa wannan bidiyon ya zama viral shine tunda ake ba a taɓa jin Sahir na zo ina faɗa ko ana ta baki da ni a social media ba, ko a Kannywood. Kai ni a rayuwa ma ni ban taɓa faɗa, ban taɓa rigima ba tun da nake a duniya, ban ma sanya ake sai dai in gani a fim. Ka fahimce ni? So sai aka ga na zo na yi wani abu wanda yake ba ɗabi'a na ba. Kuma ɗabi'a ɗan adam shine idan zaka shekara 100 kana aikin alkhairi ba zai faɗa ba. Idan kai aikin sharri guda ɗaya, insha Allahu sai shekara 100 yana faɗar wannan aikin sharrin da kai. Wannan shine ɗabi'a kai mafi akasarin ɗan adam. So ba a taɓa ganin Abdulsahir ya zo ya yi faɗa ba ko ya yi cece kuce ko ya wani makamancin haka, sai aka ji ya zo a matsayin na ɗan adam, sai aka ga na zo ina cece kuce, ina kaza ina kaza, misali mun samu saɓani da Rayya. So dole abin zai zama viral, abu ne wanda ba a taɓa gani na yi ba. Yanzu in na ƙara yi ba zai zama ba.
Amma me ya faru?
Saɓani muka samu. Saɓani muka samu a matsayin colleague ɗita.
An ce an ga an ce an ga ka hasala ne.
Dole zan hasala saboda mun abin da baji daɗi, ta mun abin da baji daɗi ba, kuma aka zo aka min wani abin still at the same time.
Menene taimaka?
To yanzu da farko akwai da suke cewa wai a soyayya ce ta haɗa mu da Rayya a wani lokacin. Ban taɓa soyayya da Rayya ba. Ni Rayya ba budurwa ta bace ba, ta sani na sani. So wasu na cewa ai wannan matsalar da muka samu da ita soyayya ce. Ban ma taɓa soyayya da ƴar Kannywood ba tun da na shiga Kannywood ba ban da budurwa a Kannywood, ba ma Rayya ba. Wannan na yi wannan bugun ƙirjin na sha faɗa. Ka fahimce ni? Rayya a posting ta yi, ta saka menene ta saka ne a status ɗinta. A wannan lokacin sai nake tsokanata, tunda ni mutum wanda ya suke zama da ni ya san ina da tsokana, sai nake tsokanata, nake cewa wani kamar wani abu aka yi taɓa ko aka ɗauka mata ko menene, sai nake tsokanata. So ita kuma a lokacin tana kan takaici da damuwa, Sai ta je ta ɗan yi posting, ta yi ɗan yi maganganu wanda ba su kamata ba, irin kamar da ɗan rashin kunya a kaina da zagi. So ni kuma sai na fusata, sai na mata wannan voice note. Shikenan, da na voice note kuma ta ɗauka ta je ta yi posting a Instagram. Shikenan, sai abin ya zama baya TikTok, baya Instagram, baya YouTube, baya ko ina dai, Twitter. So shine abin da ya faru. So saɓani ne kuma already mun riga mun sasanta. Ina ji ma bidiyon still, ni da kaina na je na same ta, na ce to Rayya ki yi haƙuri. Na zama mafi alkhairi, tunda in ka samu saɓani da mutum ka je ka neme shi ku sulhu, kai ne mafi alkhairi. So na je na same ta na bata haƙuri.
Amma kwanan nan ma an yi ta yaɗa wani labari a kanka.
Again.
Akan wai ko power bank ko menene, ban sani ba ko ka gan shi.
Bari in gaya maka ji. Idan aka ce yau Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa kullu zu ni'matin mahsud. Ka fahimce ni? Duk wanda Allah ya wa wata falala ko ni'ima, sai Allah ya zagaye shi da mahasada.
Wata ni'ima.
Kowane irin falala ce, kowace irin ni'ima ce, ko ta ilimi ko ma ta me, sai Allah ya tattara maka makiya ko mahasada da sauransu. So abin da za ka yi kawai shine ka dinga ɗauke kanka, wancan zai ce kaza, wacce zai ce kaza. Akwai lokacin da na samu labarin wai an ce mata na huɗu, matan aure na mata na huɗu, wasu ma suke cewa har da kwarkwara nake da su. Kaga wannan abu it doesn't make sense. Ni ba basarake ba, ni ba wani attajiri ba, ina nake, ina zan samu wasu damar kwakwara ko mata huɗu? Ka gane? So zaka ji maganganu iri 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 iri, wancan a ce kaza, wancan a ce kaza. Ni kenan na ji maganganu a kai na waɗanda ma ban san su ba. Wani lokacin an faɗa sai in yi dariya. Ka gane? To baka yadda za ka yi. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam an ce mai matsafi, mushriki, to me who the hell are you da ba za a faɗi wasu maganganu, mutane ba su faɗi maganganu da yawa akan ka ba. To sai abin da ka ji kuma ka gani.
Har yanzu akwai waɗanda suke ma kallo a zahiri cewa ɗabi'ar da aka ganka a farkon shirin Kwana 90 haka kake a zahiri.
Ɗabi'a da ga Malam Ali?
Eh, har yanzu akwai wanda suke ma wannan kallon cewa a gaske ma haka kake.
Eh to, duk da dai yanzu Malam Ali ya shiryu, ni Abdulaziz ne, Abdul Sahir. Wancan kuma Malam Ali ne na Alfawa. So ɗabi'ar Malam Ali na Kwana 90 ɗabi'a ce wadda abu ne wanda ake yi amma a jami'o'in makaranta ko tertiary institutions. Duk wacce ta yi makaranta ko kuma duk wanda ya yi karatu mai dogon zango har ya kai maybe makarantar gaba da secondary ko university ko wani abu makamancin haka, dole ya san akwai malamai irin su Malam Ali. Wani zai ce ba zai baki, ba zai baki, ba zai zartar da ke, ba zai wuce da ke jarabawa ba sai kin yi kaza, sai kin yi kaza. Ka fahimce ni? So ai abin da Malam Ali abu ne mai kyau, tunda ya janyo hankalin mutane, iyaye, sannan ya janyo hankalin hukumar makaranta, kuma ya janyo hankalin su kansu ɗaliban mata kenan. Ka gane? So wancan Malam Ali ne, ni kuma Abdulaziz ne. So wancan ɗabi'a tashi daban, ni ma ɗabi'a ta daban. Za ka iya ganin misali as an actor, za ka iya fitowa a matsayin mahaukaci. Yanzu akwai fina-finan da na fito a matsayin ɗan daba. Doesn't mean ɗan daba ne ni a gaske. Akwai fina-finan da na fito ya uku so uku da sanda.
Kamar uku sau uku.
Ka gane? Da ɗan daba na fito misali da you know da bille da wasu tabubbuka a jikina. So ai ba yana nufin ni ɗan daba ba ne ba. Ka gane me ke maka magana? Za ka iya fitowa a matsayin mahaukaci. Akwai fina-finan da na fito a matsayin mahaukaci ban da hankali, ɗan bola. Yanzu ka ganna anya baka ce min ɗan bola ba ne ko mahaukaci.
Kasancewar ka taɓa yin auren da ya ɗauki hankali, ya kuma a matsayinka na matashi, ya kake ji idan ka ga wasu musamman ma a TikTok su suna cewa ba fa su ba yaro?
Mm. Mm. Mm.
Ya kake ji?
Eh to, duk wacce ka ji, mace kake nufi kenan?
Eh.
Duk wacce ka ji ta ce ita babu ita babu yaro, to maybe yaron nan ta taɓa yin yaron da ya zama mata ɗan kunama wataƙila. Na farko kenan. Na biyu, wataƙila kuma ta taso ta samu huɗuba cewa auren yaro yana da matsala. Maybe ita bata taɓa zama victim ba, amma wasu waɗanda suka zama maybe wani abu ya taɓa ritsa da su haka za su bata shawara. Akwai wanda za a ganta maybe shekara ta 30, 35, 40, maybe wata taɓa yin aure, wata ba taɓa yin aure ba. Ka gane? Wata za ta ga cewa ai auren yaro kamar yaro yana, yes, yaro, akwai yaro wanda za ka ga yana da ƙwaƙwalwar yara. Akwai yaro wanda za ka ga yana da ƙwaƙwalwar manya. Akwai babba mai ƙwaƙwalwar yara. Akwai babba mai ƙwaƙwalwar manya. Ka fahimce ni? Abin da ya gabaki ɗaya mazan ba ƙwanƙwasawa ake ba ballantana ka san na ƙwarai. Kamar yadda su ma matan ba ƙwanƙwasawa ake ba ballantana ka san na ƙwarai. Wata za ka zo kuna "I love you, I miss you", ku ta waya, ku ta haɗuwa, in ba kai ba sai rijiya gaba dubu. Billahi la ilaha illa huwa, daga lokacin da ka aure ta ka kai ta cikin gida, Daga lokacin nan za ka gane cewa da ita gwara ka sha Coca-Cola.
Ko yarinya ce ko babba.
Ko yarinya ce ko babba. Ka fahimce ni?
Yanzu tun da kai kayi an gani, based on experience ɗinka, wace shawara za ka ba su masu cewa ita sai tsoho da kuma mai cewa ba yara?
To, duk wacce take cewa ita sai tsofaffi, misali ka ga yarinya bata fi shekara 30 maka tana cewa ita sai ɗan shekara 50 ko ɗan shekara 60. To, wataƙila tana hango wani abun duniya ne maybe wanda ɗan shekara 50 ɗin kwas take da shi, ko kuma wataƙila tana ganin cewa wannan ɗan shekara 50 ɗin ko 60 zai fi bata kulawa a kan yadda yaro zai bata kulawa. Tunda yanzu ni yanzu duk wacce ta auri Abdulsahir misali, na farko ta san cewa dole maybe akwai ɗan kaji kun gani na 'yan mata da abubuwan da ba a rasa ba. Ka fahimce, tunda I'm still young. Amma watakila shi ɗan shekara 50 ko ɗan shekara 60 maybe yana da 'ya'ya ko da jikoki, maybe he has something to lose. Like akwai abin da yake ɗan gudu. Amma haka in yaro ne akwai ɗan jin kan nan, kai yaro ne still kana da sauran lokaci. Kuma maybe wancan tsohon zai fi bata lokaci da ya kamata. Amma yaro yana can yana kan waya, yana TikTok, yana Instagram, yana wata biyu. So masu cewa su sai ɗan shekara 50 ko shekara 60, su suka san abin da suke hangowa.